Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Jama'a masu kallonmu da sauraro, sallama a gare ku, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman a inda muke tattaunawa da manya-manyan baƙinmu a dangane da al'amura daban-daban. A kowane lokaci, a irin wannan lokaci wanda ni Kamaluddin Sani zan jagoranci wannan tattaunawar tare da babban baƙonmu, ministan harkokin albarkatun ruwa a tarayyar Najeriya, Injiniya Suleiman Adamu, Galadiman Kazaure, kana kuma hakimin Roni. Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, 'yan Najeriya za su so su ji, shin tun lokacin da kake jagorantar wannan ma'aikata mai albarka ta harkokin ruwa a tarayyar Najeriya, shin waɗanne irin aikace-aikace ne za ka iya buga ƙirji ka gaya wa 'yan Najeriya a dangane da inda aka kwana da inda aka tashi?
To, na farko dai na shiga wannan ma'aikata 12 ga watan 11 na shekara ta 2015, kuma da na je na tadda takardu na wanda ake turanci ake cewa handing over da ita minista da take wurin a waccan gwamnati ta bar mu. Na samu akwai ayyukan da aka bari, basussukan da aka bari dai tukuna na biliyan 89, naira biliyan 89. Sannan ana neman kamar naira biliyan 200 zuwa 300 don a yi ci gaba da waɗannan ayyuka. To, abin da muka yi da farko, sai bayan na gama karanta wannan ƙasidu, sai na tara ƙwararru akan harkar albarkacin ruwa. Muka yi muhawara ta kamar kwana 2 ko 3, muka fito da taswira ta shekara 15 ta yadda za a yi inganta wannan ma'aikata da kuma harkar da alhakin da aka ɗora ita wannan ma'aikata. Ɗaya daga cikin abin da muka zo muka duba shi kenan, abin da ya shafi ayyuka shine akwai ayyuka manya-manya kamar guda 116. Wasu madatsar ruwa, wasu na noman rani, wasu kuma na ba da ruwan sha. Wanda wasu an fara ana yi ba a gama ba. Wasu an fara, da yawansu ma an fara amma abin yana tafiya a hawainiya. Wasu kuma gaba ɗaya kwata-kwata an fara an kashe kuɗaɗe da amma an tsaida ayyukan saboda shekarun baya an shekara kusan wasu ma shekara 10 ko 15 ko 20 ba ma a sa su ma a kasafin kuɗi ba. To, ɗaya daga cikin abin da muka yi da taswirar nan shine cewa za mu ci gaba da ayyukan da muka tarar. Za mu mai da muhimmanci akan ayyukan da muka tarar. Akwai Wanda aka gada.
waɗanda aka gada.
Mun fito kuma za mu duba taswirar da yawa, to al'amura ne kamar guda shida ko bakwai. Za mu inganta noman rani, za mu inganta harkar makamashi, tunda madatsar ruwanmu akwai wanda za su iya ba da wutar lantarki.
Wutar lantarki.
Za mu inganta wato duk alƙaliman harkar da suka shafi harkar albarkacin ruwa kamar policy kenan. Sannan mu nemi wasu hanyoyi dabaru da tunda mun lura cewa kuɗin budget, kuɗin kasafin kuɗi bai zai iya gama ayyukan nan ba. Mu ga wasu ayyukan wace dabara za mu fito da ita na yadda za a samu kuɗaɗen da za a yi a shigar da su. To, haka dai muka yi taswira. Za ka tambaye ni me yasa muka taswirar shekara 15 bayan mu shekara 8 ne?
Za ku yi a gadon mulki.
To, Abin da ya sa shine ita harkar albarkacin ruwa ko harkar ruwa ba harka ce ta wai daga yau zuwa gobe ba.
ƙwarai da gaske.
Harka ce da duk iya rayuwar duniya an dinga maganar ruwa kenan. Harkar ruwa, saboda haka ba za ka iya yanke wani lokaci ka ce wai ka yanke ba, saboda kullum abu ne da ya shafi yawan al'umma. Ko batun shan ruwan sha ne ko batun noman rani ne, yana tafiya ne da yawan al'umma. Saboda haka kuma al'umma ƙaruwa suke. Saboda haka dole kullum kana aiki, ya zamana kana aikin da kake, Kana tafiya da yawan al'umma ko kuma ma kana gaba da su. To shi yasa haka, saboda haka muka yi wa'annan abubuwa. To a cikin wannan abin da muka zo muka yi nazari akan wannan ayyuka guda 116, wasu da ba su da amfani an yi fara su, ba mun ga ba su wani amfani a ci gaba da su, muka rufe, Muka ajiye, muka rufe kundin su.
Aka ajiye su.
Wasu muka ga sun fi muhimmanci a ce gwamnatocin jihohi ne suke kula da su, muka miƙa wa gwamnatin jihohi. A cikin sauran sai muka yi tsara su, ayyukan da suka fi daraja, suka fi muhimmanci, daraja ta ɗaya da na biyu da na uku. To a shekara 7 nan da muka yanzu dai ina shugabanta wannan ma'aikata, kashi 95% na aikin da muke, waɗannan ayyukan da muka gada da muka ba wannan muhimmanci su muke yi. Saboda haka mun gama ayyukan ba da ruwan sha da yawa. Mun gama madatsar ruwa kamar guda 12 cikin 37. Mun ci gaba da muna ta aiki harkar noman rani, wanda kuma zan iya ba da misalai a kansu. To abin da dai muke kai kenan. Sauran abin nan ko mun fito da kamar harkar da ta shafi ruwan sha. Kullum ana yi mun magana cewa mutane su ce ba su da ruwa a famfo ko ba abin da, to ba hakkin gwamnatin tarayya ba ne. Ba wai ma'aikata ta gwamnatin tarayya kwata-kwata ba hakkinta ne ta ba mutane ruwan sha a famfo ba. Wannan haƙƙi ne na jihohi.
Ranka ya daɗe, na san wannan ya kai gare ku a 'yan shekarun baya, musamman ma wannan shekarar da ta gabata, 'yan Najeriya sun fuskanci matsala ta ambaliyar ruwa. Kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba an sha ganin ka a kafafen watsa labarai kana mayar da jawabai a dangane da irin matakan da kuke ɗauka wajen ganin an magance wannan. Ya zuwa yanzu, ranka ya daɗe, ina aka kwana kan batun wannan matsalar da kusan za a iya cewa duk lokacin da damuna ta kama ana iya samun, ba wai ga arewacin tarayyar Najeriya ba, har kudancin ƙasar ma ana fuskantar wannan matsalar? Yaya kuke kallon wannan matsalar, kuma waɗanne matakai ne kuke ɗauka wajen ganin cewa an daƙile irin wannan matsalar da take ci gaba da kunnowa?
To harkar ambaliyar ruwa harka ce daga Allah, ba batun daƙile ta, sai dai a roƙi sauƙi. Ba yanda za ka hana ambaliyar ruwa. Abin da muke yi shine duk shekara akwai alƙaluma da muke amfani da su mu gane cewa da alama za a yi ambaliyar ruwa a nan da nan da can. Saboda haka duk cikin wata 3 ko wata 4 na farkon shekara nakan fito in yi jawabi ga 'yan jaridu da jama'a cewa bana muna zata, muna da ƙiyasin za a yi ambaliyar ruwa a jiha kaza da kaza da kaza, a ƙaramar hukuma kaza da kaza da kaza. Bayan mun yi wannan, nakan dawo ofis in rubuta kowane gwamna da abin ya shafa wasiƙa, ce a jiharka za a samu ambaliyar ruwa wuri kaza da kaza da kaza, ƙaramar hukuma kaza ko gari kaza, ga kuma shawarar da muka bayar, matakan da za ku ɗauka. Ya kamata a gane cewa a gwamnatance, gwamnatoci, muna da gwamnatin tarayya ɗaya, muna da gwamnatin jihohi 36, muna da gwamnatocin ƙananan hukumomi 774. Kowanne akwai haƙƙi da yake an ɗora masa, tsarin mulki ya ɗora masa. Saboda haka batun a kula da harkar maganin ambaliyar ruwa kacokan ya abin da jihohin nan suke da wannan alhaki. So muna ba su shawara. Misali, za mu gaya musu inda mutane suka yi gidaje a kan hanyar ruwa, ku kwaɓe su, ku hana su. Lambatu lambatu da ake ƙasa ake bari ta cika ta abin nan, a sha kafin damuna ta zo duk a buɗe su. Ka gane ko? A bubbuɗe su, a samu hanyoyin ruwa, magudanar ruwa da za ta wuce, kamar a garuruwa kenan. To akwai wanda suka shafi kuma gwamnatin tarayya, kamar in ruwa ya taho ko kogin Haɗeja misali, ko kogin Niger, ko kogin Benue. Wannan abu ne wanda ya shafi jihohi da yawa, saboda haka al'amari ne da yake hannun gwamnatin tarayya. To akwai dabaru da ya kamata a yi.
Wato ban katse ka ba ranka ya daɗe, zan so ka ƙara ɗan bayanai sabili da wani lokaci kamar yadda ka faɗa akwai aikace-aikace waɗanda hususan na gwamnatin tarayya ne, wasu kuma na gwamnatocin jihohi ne.
A wasu lokatai za ka ga ana hautsina aikace-aikacen har a kai ga manzalin al'ummar ƙasa ba su iya bambancewa ko tantancewa ba. Shin waɗannan aikace-aikacen, ranka ya daɗe, waɗanne ne hususan na gwamnatin tarayya da kuma waɗanda haƙƙinsu ne na gwamnatocin jihohi?
To suna da yawa, amma kamar akan wannan magana da muke ta harkar albarkacin ruwa, kaga kamar ba da ruwan sha.
Gaskiya.
Wanda abin nan, kaga ai gwamnatin tarayya ba ta da gidan ruwa, ba ta da water board. Ko tana da shi? Kaga jihohi ne suke da shi. Kaga wannan ma ya baka amsa, saboda wa yake karɓar wannan Kuɗin ruwa da sauransu, gwamnatocin jihohi ne.
kuɗin ruwa?
Saboda haka su ne haƙƙinsu ne su ba da ruwan sha. Haƙƙin gwamnatin tarayya akan wannan shine ta ba da izini koguna na a ja ruwa daga jikinsu, kamar su kogin Challawa a nan Kano da sauransu. Za ta iya ba da izini ku ɗebi ruwan nan ku yi amfani da shi. A doka ma kamata ya su biya kuɗin wannan ruwan da suke ja. Su kuma su je su tace ruwan, sauran mutanen da ke shan ruwa a famfo su kuma su biya kuɗin ruwa a mai da shi. Amma kaga ba a yi ba.
Abin da ya sa ne wannan tambayar, ranka ya daɗe, jama'a musamman al'ummar Najeriya suna korafin cewa gwamnatin tarayya ta ƙi samun musu ruwan sha.
Shi ne abin da nake gaya maka. Ai abin da nake bayani a kai kenan. Saboda kullum sai a tare ni kai akwai wadda wata wasu wata yar da muka yi makaranta da ita ma ta tayi wata ran ta kira ni da safe a Abuja, wai ita wai akwai matsalar ruwa a gidanta, in kawo mata plumber da zai mata aiki. To saboda rashin fahimta, kaga wannan wata ce ma da ta yi ma yi digiri ma a jami'a.
Tana da ilimi.
Iliminta da sauransu, you know, amma hakan ta faru. So akwai wannan mummunan fahimta. So shi ne yake gaya maka ita harkar ba da ruwan sha haƙƙi ne na hukumomin jihohi da ƙananan hukumomi su tace ruwan nan su bayar. Gwamnatin tarayya za ta shigo ta ba da tallafi ne kawai. Iya ƙoƙarin da suke yi, gwamnatin tarayya ta ba da nata gudunmawa, kuma muna yi. Amma kaga ba mu da haƙƙin a ce baka taɓa jin a Kano an ce akwai Federal Water Board ba misali. So ba harkar mu bace. Haka noman rani abu ne da gwamnatocin jihohi da na tarayya duk za su iya yi. Kafin da gwamnatin a yi ma ma'aikatar albarkacin ruwa ta Najeriya ta ƙasa, Kano nan ba abin nan duk su Kadawa da sauransu, ai gwamnatin jihar Kano ce ta fara yin su. Daga baya ne Kadawa sai da aka yi aka kusan gama ma, sannan ma gwamnatin tarayya ta karɓa aiki, ta karɓa daga hannun da madatsar ruwan ta Tiga da ruwan Kanya da kuma abin da aka kafa hukumar Haɗeja Jama'are, aka miƙa mata alhakin wannan abin da. To suna ci wannan, amma kamar yadda ce abin da ya shafi manya-manyan koguna wajen ambaliyar ruwa, wanda kusan haƙƙi ne kamar zan ce na gwamnatin tarayya din, tunda abu ne ya wuce kamar yadda harkar hanyar da take haɗa jiha da jiha take alhakin gwamnatin tarayya, to haka su ma koguna kusan alhakin gwamnatin tarayya. To amma abin da yake faruwa, meye gwamnatin tarayya? A gwamnatin tarayya kawai wasu ƙananan ma'aikata ne da ba yawa gare su suna Abuja. Su waye suke kan hanyar ruwan? In ka ɗauki kogin Kwara, duk ƙauyuka abin ai ta jihohi ya bi.
Ya bi.
Kuma jihohin nan ƙarƙashin jama'ar ƙasar, wuraren nan ƙarƙashin jihohin nan suke.
Gwamnatocin
To ba gwamnatin tarayya ce take da ikon da za ta je ta ce wa mutanen nan ku tashi daga bakin ruwan nan ba. Haƙƙin gwamnatin jiha ne. To in ba ta yi ba, in ambaliyar ruwa ta zo kuma suwa za su sha wahala? Ka gani? To shine irin wannan abubuwan. Ba gwamnatin tarayya ce take ba da izinin ginin gida ba. Saboda haka gwamnatin jiha ce, in ma'aikatan jami'an gwamnatin jiha suka je suka bari aka yi gini akan hanyar ruwa da sauransu, sun ja matsala. In ma za a hana ne, gwamnatin jiha ce za ta hana. To irin abubuwan da ke akwai kenan. Amma sannan kuma kamar yanzu su kogunan, abin da ya sa shi ma gwamnatin tarayya ya zame mata matsala, ana sare itatuwa. Idan aka sare itatuwa, an fi shekara 100 yana, ba wai aikin yau ba ne. A sare, duk sare itatuwan nan da ake, ka sare ice amma baka yi baka da tunanin ka shuka wani.
Ka sake shuka wani.
Saboda haka in aka yi ruwan sama duk ya zai ƙasa ta zaizaye ƙasar nan gaba ɗaya cikin kogunan mu take shiga. Shi yasa kogunan mu idan aka yi ruwa, wato irin kamar ruwan da aka samu bana, gagarumin ruwan sama, zai taho da yashin dama, kuma shi ma kogin a cike yake da, saboda haka kogin baya da zurfin da zai ɗauki wannan ruwan. Saboda haka ruwan zai ta fantsama ne yana shiga gonakin mutane kuma yana shiga garuruwa.
Ranka daɗe, akwai wani abu muhimmi wanda na san tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya kama madafun iko a Najeriya tun shekara ta 2015 Ya ayyana batun bunƙasa harkokin noma. To wannan zai tabbata ne dole idan ana samun madatsun ruwan nan da ka ambata tun farko, samar da dama-damai da yawa. Idan muka dawo arewacin tarayyar Najeriya wanda akwai filayen noma da dama, waɗanne irin dama-damai ne ma'aikatarka ta samar musamman ma a yankin arewacin Najeriya wanda ko shakka babu suna taimakawa gaya wajen harkar noman ranin nan da samar da shi kansa ruwan sha waɗanda al'umma za su yi amfani da shi?
To abin takaici shine gwamnatin tarayya a shekarun baya, gwamnatocin baya sun yi dam, madatsar ruwa a ƙasar nan sun fi 200. Amma idan aka yi madatsar ruwan nan, wasunsu gwamnatin tarayya ta ci gaba, ta je ta yi wajejen noman rani, ba kuma ko ina ne za a yi noman rani. Kamar in ka dubi madatsar ruwa Chala Gorge, saboda yadda yanayin wuri yake, ina ganin mun yi ƙoƙari mu yi filin noman rani, amma bai fi watakila ko hekta 400 za a iya wuri saboda kwazazzabo ne wurin. Ka gane ko? Saboda haka ba ko ina ne yake, amma inda ya kamata a yi ɗin, gwamnatin tarayya tana yi a Bakolori, tana yi a Kadawa, tana yi a abin da Hadeja da sauransu. Kamar yadda na gaya maka, ayyukan da muka tara su muke, ba mu yi sababbi ba, saboda ba amfanin mai zo mai kawai mai shifcin gizo. Mu zo ga ayyuka ba a gama ba, kuma don mun zo muna sabuwar gwamnati mu ce kuma mu za mu baje fili mai namu. Haka za mu zo mu tafi ba a gama ba. Dan ita harkar madatsar ruwa sai ka shekara 5, 7, 8, 9 kana gina ta ba a gama ba. Aiki ne mai wato yana da cin rai, yana da yawa kuma yana da cin rai. Amma kamar yadda na gaya maka, mun tadda madatsar ruwa guda 37 sababbi ana yi. Wasunsu ma wallahi ba su da amfani gaskiya. Wasu kuma amfaninsu don su ba da ruwan sha ne, ba don noman rani ba. Amma dai mun mai da hankali akan harkar noman rani. Sannan na zo Kadawa misali, kashi 1 cikin 3 na gonakin na hanyar ruwa ta Kadawa ba ta aiki. Saboda haka wajen hekta 5,000 ba a noman rani a wurin, noman damuna kawai ake. Yanzu ina tabbatar maka kafin ƙarshen shekara mun gyara wannan, mun gyara wa'ancan ma. A yanzu haka nan da ɗan lokaci kaɗan mun dawo da hekta 14,000 ko kusan 15,000 ta noman rani a Kadawa. Mun gyara babban hanyar ruwa, ruwa yana gudu ko ina. An ƙara kamar hekta 3,000 sabuwa an ƙara musu. In ka dai je Hadeja,
Jihar Jigawa.
Jihar Jigawa, ana akwai inda ake cewa Hadeja Valley, filin noman rani na Hadeja. Tun lokacin shugaba Shehu Shagari aka fara wannan aikin. Ba a gama shi ba sai da muka zo. Muka zo a shekara ta 2016, shugaba Muhammadu Buhari ya sake kafa harsashi ci gaba da wannan aikin. Da can sai a zo a ce an yi abin da a zo a yi biki, abin da a yi ganga a tashi a tafi. Amma ka je Hadeja yanzu, na ƙalubalanci kowa ya je Hadeja ya gani yanzu. Sai da muka gyara hekta 3,000, sannan muka ƙara hekta 3,000. Yanzu haka Hadeja hekta 6,000 ta noman rani tana nan. Ƙarshe abin nan kwanan nan ma muna fatan shugaban ƙasa aka samu dama zai je ƙaddamar da wannan aiki. In ka tafi Bakolori, akwai tsari da muka yi na hekta 15,000. Amma abin takaici shine wato wannan rashin harkar tsaro da ta addabi wannan area ɗin ta sa aikin bai yi nisa sosai ba. Aƙalla dai mun gyara kamar hekta 5,000 ko 6 ko 7. Amma muna ta ƙoƙari muna ƙara tsaro a wurin yadda za mu ci gaba da aiki, saboda su kamfanin da suke aiki daga can ƙasarsu aka ba su umarni cewa dole su bar wurin. Amma yanzu muna neman kamfanoni na Najeriya wanda suka yarda suka amince su za su je su ci gaba da aiki. Muna aiki a Daɗin Kowa. A nan Kunci local government da Ɗanbatta da Makoɗa da kuma Kazaure, akwai hekta 2,300 da muke na gari irrigation, wanda kuma shi ma kowa ya je ya gani. Shi ma aikin na yanzu an ci kashi 99 cikin 100, kuma a shekara ta 2017 muka fara wannan aiki. Wannan aiki da an fara cin lokacin hukumar rara ta PTF, da aka rushe wannan hukuma, aka tattara takardun aka kai ma'aikatar albarkacin ruwa, suka sa su a store suka rufe shekara 17.
Ranka daɗe, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Jama'a, idan kuna bibiyan mu kai tsaye, muna tare ne da ministan harkokin albarkatun ruwa a tarayyar Najeriya, Injiniya Suleiman Adamu Galadiman Kazaure, kana Hakimin Roni, a inda muke tattauna muhimman al'amura a dangane da irin aikace-aikacen da ma'aikatarsa ta gudanar a duk faɗin tarayyar Najeriya. Sai ku dakace mu.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Sunana Gazali Abdu Tasawa, wakilin tashar Tambarin Hausa a Jamhuriyar Nijar. Masu kalmar sauraron mu, ina muku fatan alheri da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
To barkanmu da dawowa. Ranka daɗe, kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, ka fara zayyano wasu daga cikin muhimman aikace-aikacen da wato ofishinka ya gudanar dangane da abin da ya jibanci harkokin samar da dama-damai da makamancansu. Sai me kuma?
To, still dai akan harkar wannan da ina gani ta tafi damun mummunan wajen harkar noman rani.
Ƙwarai da gaske.
Akwai Middle Rima Irrigation a Goronyo, shi ma mun ƙara kamar hekta 1000 a kai. Muna hekta 4,000 yanzu zai kamata, yanzu abin da zai rage mana bai fi hekta 300 ban Allah da za mu gama shi. Akwai to akwai wasu dai, wasu watakila ba su kai hakan ba. Akwai yanzu abin da nake ƙoƙari, akwai na Bagwai wanda shi ma an fara shekara da yawa da shekarun baya da dama.
Wanda yake jihar Kano shi kuma.
A nan jihar Kano. An yi sekta ko uku ko huɗu ne, har yanzu dai akwai sauran sekta uku ko huɗu da ya kamata a karasa. Shi ma mun je majalisar zartarwa ta ƙasa, an amince mu ci gaba da wannan aikin. Muna jira yanzu mu gama ɗan sa hannu da agreement, ɗan kwangilan da daman su suke aikin, su dawo su ci gaba da wannan aiki. So wajen wannan kenan. In ka zo kan harkar ruwan sha, duk da na gaya maka alhakin gwamnatocin jihohi ne, amma gwamnatin tarayya ta yi ta yunkuri yadda za ta ƙara taimaka musu inganta wannan abu.
Gwamnatocin jihohi.
Misali, a shekara ta 2016, tun kafin ba ma mu shekara ba, muka kawo wani tsari na inganta ruwan sha a ƙananan hukumomi wanda muke kira PWASH. Wato haɗa kai na tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi don inganta harkar ruwan sha da tsafta da kuma da kiwon lafiya.
Ruwan sha.
Saboda haka a wannan yanzu muna aiki da jihohi 17. A yanzu duka kwanan da muka yi kiyasi ayyukan da muka yi na inganta ruwan sha a ƙasar tsakanin ma'aikatar ita babban ministry da hukumomin raya kogunanmu da sauransu da wannan tsarin na PWASH da na yi magana, mun yi ga wato gida abin da cibiyoyin ruwa ko burtsatse ne ko na ko manya ne, manya da ƙanana ne, gaba ɗaya mun yi kamar 6,500 ko da 700 haka a yanzu, wanda a cikin shekara 7. Kuma suna nan muna yi amfani da abin da wato tauraruwa ɗan adam wanda mun san inda suke. Duk wanda yake so za mu iya zuwa mu bashi abin da ake cewa a turanci georeference. In ka je ka ɗauki GPS ɗinka, injin ka, ka je ka abin da zai kai ka har wurin da muke da wannan rijiya. Mun yi mun miƙa musu, mu ko mun miƙa wa jama'a wanda su al'umma da aka yi wa, ko kuma mun miƙa ta ga gwamnatin jihohi ko ƙananan hukumomi. Akwai wannan aƙalla a ƙiyasin mu an ba mutum kamar miliyan 32 an samu musu ruwan sha a shekara 7 da suka wuce. Wannan aikin gwamnatin tarayya ke, wanda kuma ba ma hurumin mu ba ne.
Tallafi ne ga gwamnatocin jihohi.
Tallafi ne na gwamnatin tarayya. Sannan an zo shugaba Muhammadu Buhari ya kafa dokar ta ɓaci a kan harkar albarkacin ruwa. Duk da ba harkar gwamnatin tarayya ya yi ne don saboda ya ba gwamnoni ƙaimi cewa su inganta abin, wato ko wajen kasafin kuɗi su dai fifita harkar ruwan sha fiye da komi a abin nan.
Ruwan sha.
Kamar jihohi 24 sun karɓi wannan tsari, to sun amince su ma sun kafa dokar ta ɓaci, amma ana aiki da abin da ya kamata a yi don akwai tsari banda doka kafa dokar ta ɓaci. Akwai tsari da aka gwamnati tarayya ta ba kundi da ta fito da shi, abin da muke cewa turance National Revitalization of the Wash Sector, wato farfado da yawa da wato shiyar abin da ya shafi harkar ruwan sha da tsafta ɗin kamar yadda na gaya maka.
Farfaɗo da
Aka yi wannan. A kuma shekara ta 2016 muka yi taswira, saboda mu yanzu harkar ruwan sha tana tafiya ne da harkar tsafta, shi yasa ake cewa abun wash.
Water, Sanitation and Hygiene, da harkar ruwa da tsafta da kiwon lafiya, haka suke tafiya. Saboda haka a tsarin namu yana tafiya da harkar hana ba haya, wanda a kan shi wannan shi ma muka kafa taswira a shekara ta 2016. A shekara ta 2019 aka kafa sabon tsari na campaign na faɗakar da jama'a akan daina ba haya.
To ranka ya daɗe, a harkar ba haya ɗin nan akwai rahotanni na baya-baya da suka bayyana wanda suka nuna cewar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke da wannan matsalar, ta inda aka samu aƙalla mutane waɗanda sun zarta sama da miliyan 10 waɗanda suke ba haya barkatai, wanda daga baya-baya an zayyano wasu wato jihohi a tarayyar Najeriya waɗanda wannan matsalar take ci gaba da janyo hankulan masu ruwa da tsaki, musamman ma ma'aikatarka da kuma wasu cibiyoyi waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan. Na iya tuna cewar a cikin wannan jadawalin an bayyana jihar Jigawa a matsayin jiha wacce take da tsafta wajen yin wannan. Ya zuwa yanzu ranka ya daɗe, ya kake kallon wannan matsalar, kuma wane yunƙuri kuka yi na taimakawa wajen ganin cewa an samu tsaftar, wajen ganin cewa ruwan shi ma an same shi da tsafta a tarayyar Najeriya?
To na farko dai, Najeriya ita ce ta ɗaya a Afirka kuma kusan ma a duniya gaba ɗaya. Dama Indiya ce take gaba da mu.
Indiya Ƙwarai kuwa.
To Indiya yanzu mutum miliyan 600 a shekara 5 sun daina wannan ɗabi'a. Sun amince sun daina baya, kowa ya yi banɗaki a gidan shi, ko a makaranta akwai, ko a tasha, ko a kasuwa.
Ya haƙura.
Kuma kashi 25 cikin 100 na 'yan Najeriya, ya wuce miliyan 10, mutum miliyan 46 da bakwai 'yan Najeriya suke wannan ɗabi'a. To amma alhamdulillah muna ɗan yaƙi da abun. A yanzu daga ƙaramar hukuma ɗaya muna da kamar 93 wanda kwata-kwata sun amince. In ka je ko ina za ka ga banɗakuna a gidajen mutane da makarantu da ko ina. Wannan ɗabi'a ta kau. Kuma kamar yadda ka faɗa, gwamnatin Jigawa sun da muka fara wannan kamfen, shi gwamna da majalisarsa sun rungumi wannan tsari, suka mai da hankali, suka jajirce. Yanzu duka su ne suka fara dawo da sakamako. Ƙananan hukumi 27 cikin 27 dukansu ba abu na. Saboda haka mun tabbatar da haka har mun ba wa gwamnatin jihar Jigawa kyauta saboda wannan ƙoƙari da suka yi. To abu ne wanda mutane ya kamata su gane, duk abin da kaga gwamnati tana yi, wai su waye gwamnatin nan ne? Ai mutane mu ne gwamnati. So duk abin da gwamnati ta fito tana yi, gwamnati ba wani abu ce daga sama, ba wani abin da ba a nan dai ita ce dai mutane ne gwamnati, kuma tana yi ne don jama'a gaba ɗaya. To harkar ba haya nan a titi da haka rashin tsafta da sauransu, kai kanka mai wa kanka alƙalanci ne, abu ne da ya shafe ka da kai da iyalinka. Kana ganin ya dace ka bar matarka da 'ya'yanka mata suna fita bayan gari ko bayan kango, suna tsuguna, suna tsiraitar da kansu su tsuguna a wurin? Rahoto ya nuna cewa da yawan fyaɗe da ake da sauransu da wulaƙanta mata, a irin wajen nan ake samun irin wannan abubuwa. Kai kanka ka yi tunani, mutuncinka ne ka kwaɓa wando a bakin titi ko kana fitsari ko kana ba haya a wurin? Sannan kar ka manta cewa in kai baya nan ka tafi, ƙuda zai zo ya ɗiba, zai je ya hau tsire, zai hau rogo, zai hau ƙosai, wani zai zo ya ci. Saboda haka in kai ka sha, ai kuma wannan abin da kai ka ɗora ka jawo al'umma, ka ja musu matsala. Duk kwalara nan da kake ji da ake da su typhoid ba wani abu ne, rashin tsafta ne, rashin tsaftace muhalli da rashin tsaftace ruwa da rashin mutum ya tsaftace kanshi. Saboda haka mu kanmu mu yi wa kanmu alƙalanci. Gwamnati kawai tana maka matashiya ne ka yi abin da ya kamata. To ni fata na shine 'yan Najeriya gaba ɗaya, yanda Indiya suka ɗauki abin, duk mu yunƙura mutum ya yi wa kanshi faɗa ya ce kai, ni na daina wannan abu. Idan ka daina, ka hana 'ya'yanka, ka hana matanka, ka hana yaran gidanka. Kana da gida ko abin nan, abu a ƙofar gidanka, in ka yi wa mai gadi ɗakin mai gadi, ka sa mishi banɗaki a wurin. Ka gane ko? A cikin gidanka kana da banɗaki. In akwai wasu da suke zaune a soron gida, ko ya kaɗan kaɗan musu masai ka sa musu. Abin da ake so dai kada abin da wato ita najasar mutum ta samu abin da tana da alamu ko ina ta goge mutum.
To amma ranka ya daɗe, a irin rahotannin da kuke samu, shin akwai ci gaba Ta fuskar wannan mummunar al'adar wadda za a iya cewar ana fita a yi bahayan nan barkatai, akwai wani ci gaba?
Kwarai da gaske, ai shi nake gaya maka yanzu ba gashi jihar Jigawa gaba ɗaya ba a yi ba. An tabbatar cewa an je an yi abin nan, illa fatanmu su kansu kamar yadda gwamna Jigawa ya faɗa, yadda za a riƙe abin kada ɗabi'ar kada yawa a daure a riƙe abin kada kuma a koma baya.
A ɗore. A ɗore.
To shine. To amma daga local government ɗaya, ƙaramar hukuma ɗaya a shekara ta 2017, yanzu muna da 93. Muna dai tafiya hawainiya, amma dai muna ganin akwai nasara. Kuma za mu ci gaba, muna ci gaba da faɗakarwa. Kuma fatanmu shine yadda gwamnatin aka samu jihar Jigawa ta zama zakara a sai wasu jihohi ma yanzu haka muna fata ba don 'yan matsaloli da aka samu na tsaro ba, muna abin da muna ganin Katsina har gobe kuma muna fatan cewa ita ce za ta zo ta yi abin.
Mai girma.
Amma akwai matsaloli da yawa in ka nufi can wasu al'adu, saboda al'adunsu kamar a jihohin arewa ta tsakiya, wato Middle Belt, ɗabi'unsu wasu, to muna dai ƙoƙari dai mu ga yadda za a yi dai.
Gaskiya ne. Mai girma Galadiman Kazaure, na sani wannan yana ci gaba da duk lokacin da aka ambaci batun hasken wutar lantarki, duk da cewar ba ma'aikatar ka ba ce, to amma ba za a rasa abu ɗaya ko biyu ba na alaƙa aiki a yayin da a gefe ɗaya kuke samar da madatsun ruwa da dama-damai. Shin akwai wani alaƙar aiki a tsakaninku misali da ma'aikatar harkokin wutar lantarki wajen wasu daga cikin dama-damai da kuka samar?
Ƙwarai da gaske, yanzu ko su dam madatsar ruwa su Kainji da Shiroro da Jebba da Zungeru, yanzu ai da ruwa suke amfani, kuma duk daga kan kogunan da suke ƙasa ne. Saboda haka akwai mu'amala kuma akwai tsari da muke. Najeriya, kundin tsarinmu na ma'aikata na albarkatun ruwa na ƙasa ya nuna cewa za a iya samun wato megawatt 12,000 zuwa 14,000 na wutar lantarki daga madatsan ruwa a ƙasar nan.
Daga
Wasu akwai su, ko a wannan gwamnati yanzu akwai madatsan ruwa guda uku, akwai na Daɗin Kowa, akwai na Kashimbila, akwai na Gurara, wanda in ka haɗa jimlar wutar da muka samu yanzu za ta shiga cikin, amma kamar Kashimbila da Daɗin Kowa ma yanzu ma suna harba wuta cikin layi.
ake samarwa sun fara amfani.
Aƙalla mun samu megawatt 110 wanda za mu yi, wanda mun kammala wannan aikin mun tura. Akwai kuma wasu madatsun ruwan da ake aiki a kansu. Ba aiki ne ƙarami ba. Lissafin da bincike da nazari zai ɗauki shekaru kafin a zo a ce za a gina madatsar ruwa, sai ga abu ne wanda zai ɗauki shekara 10 zuwa 15 zuwa 20 ma. Saboda haka akwai kamar Makurdi Hydropower, akwai Lokoja Hydropower, akwai Katsina Ala, akwai wasu kogunan da ake ƙoƙarin a datse su. To amma saboda ƙarancin kuɗi kuma kamar yadda na gaya maka da farko a taswirar mu mun ce za mu nemi wasu hanyoyi na yadda za mu yi ayyukanmu wanda da inda za a samu kuɗin ayyuka wanda ba sai an dogara a kan kasafin kuɗi na budget ba.
Na.
Saboda haka duk waɗannan da na maka na ambata wajen su shida ko bakwai, duka mutane masu hannu da shuni ne, masu jari, suna da kuɗi, su za su zo su sa kuɗinsu.
Ambato
Su suke bincike, in sun gama kuma su za su je su kawo kuɗinsu, su zo su gina wannan madatsar ruwa, su sa wannan injina na juya wanda za su kawo wutar lantarki. Za su kamar shekara 30 watakila za a ba su suna riƙe da wurin har sai sun mai da kuɗinsu, sannan su mai da gwamnati kayanta. Buƙatar mu dai a kawo wuta, wuta ta isa ko ina.
ta isa.
To saboda haka muna a turanci ana kira wannan tsari BOT, Build, Operate and Transfer. So su za su gina, su kawo mutanensu su yi aiki a yarjejeniya da su, bayan shekaru a lissafi, in suka mai da kuɗinsu da 'yan riba sai kuma gwamnati ta karɓa ko kuma.
Ranka ya daɗe, zan sake dawo da mu baya duba da mahimmancin da ke tattare da al'amarin da kuma matsalar da yake haifowa batun ambaliyar ruwan nan. A kwanakin baya mun hangi ka ka zo jihar Kano a dangane da batun ambaliyar ruwa ta dam da aka samu. Jihohi irin su Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya da jihohi irin su Kogi da ke arewa ta tsakiyar tarayyar Najeriya da wasu daga cikin jihohi A bana an samu mummunan ambaliyar ruwa. Shin a ma'aikatarka, baya ga irin tsare-tsaren da kuka fito da su, akwai wani yunƙuri da kuka yi wanda zai tallafa wa waɗannan jihohin da kuma al'ummar da wannan ibtila'in yake afkawa?
To, gwamnatin tarayya akwai hukuma ta, kaga wannan gwamnati Shugaba Muhammadu Buhari ita ce ta fara ma kafa ma'aikata, ministry na kula da harkokin annoba da sauransu.
Ibtila'i da Kuma daɗin daɗawa, ranka ya daɗe, al'umma na cewa a'a, to an samu ambaliyar ruwa, me zai hana a samar da dam a gurin?
Kwarai da gaske wannan ministry. To, ai akwai jahilci irin wani, mutane suna jahilta wani abu. Yanzu idan ka je, ai ba ko ina ake dam ba. In ka je kai abin nan, ka je ka ce Onitsha misali, ka je kai dam a wurin don ka rage ruwan da yake tafiya Bayelsa da jihar Rivers. Ka san cewa an kai wannan dam ɗin gaba ɗaya Lokoja ta tashi daga aiki. Gaba ɗaya nutsewa za ta yi a cikin ruwa. To, saboda haka akwai abu, akwai shi harkar dam tana akwai kimiyya da fasaha a cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba ko ina ne ake wannan abubuwan ba, amma akwai dabaru da ake yi. Kamar yanzu ita harkar kogin Niger da Benue, akwai tsari da muke ta so mu yi, amma sai an yi nazari, sai an yi tsare-tsare, wato sai an yi feasibility study da engineering design na wannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai yadda za a yi a yashe kogin ko a rage shi ko a ƙara mishi zurfi ko a sa wasu gine-gine ciki wanda za su tare yashi nan wurin da sauransu. Ka gane ko? Akwai dabaru. Sannan ƙasa an ɗiba ana iya danki a gefen kogin saboda al'umma wasu garuruwa da suke bakin kogin a mai da su baya, a ɗan musu wani ɗan danki yanda ruwa in ya taso zai tare shi ma kamar wani ɗan ƙaramin dike muke ce mishi, ba dam ba, tunda wannan ba ruwa zai tare ba.
Ƙwarai kuwa, ba ruwa.
Ruwan zai tare amma ba zai hana shi shiga ne, ba ya hana shi, ba wai ya tare ruwa a dinga amfani da shi ba. A samu yanda kogin ya zo zai dinga wucewa da sauran. To duk akwai wannan tsare-tsare. To wannan tsarin shi kanshi da muke so mu yi, nazarin tsarin zai ɗauki aƙalla shekara 3. Sannan idan aka fara aikin sai a shekara 30 zuwa 40 ana yi ma aikin ba a gama ba. To, ƙasarmu Najeriya, ko da yake yanzu mu a wannan gwamnati mun fito da tsari cewa in aka yi wani tsari na tattalin arzikin ƙasa ko na raya ƙasa, za mu kai shi majalisa. Majalisa ta yi doka a kai, saboda yadda duk wata gwamnatin ta zo ba ta isa kuma ta tura wannan aikin ba, sai dai ta ɗora a kai ta ci gaba. To in muka fara wannan aikin kamar na aikin rage wato ambaliyar ruwa a kogin Niger, aikin da zai ɗauki shekara 20 ko 30 ana yin sa.
Ruwa. Ambaliya.
In aka yi rashin sa'a, mu ce an ma fara, in wata gwamnati ta zo ta kawai ta ƙi ba da kuɗi ko ta ƙi mai da hankali kan abu, shikenan. To inda duk gwamnatocin da za su zo nan gaba muna fata za su yi irin abin da muka yi, su ɗora a kan abin da gwamnatin baya ta yi. In akwai kuskure a inganta a ci gaba, to haka zai tafi. To saboda haka akwai wa'annan tsare-tsare. Amma ita wannan ma'aikata ta Humanitarian Affairs ta kula da abin nan, akwai hukumar NEMA, hukumar agajin gaggawa tana ƙarƙashinta.
Ƙwarai kuwa da ke.
To suna yi. Ba shekara ta 2019 ko 18 ne da aka yi ambaliyar ruwa, a lokacin ma har gwamnatin tarayya har tallafin dabbobi ta ba wanda abin ya shafa.
Mai girma Galadiman Kazaure, cikin daƙiƙoƙi 2 zuwa 3, ɓangaren hamayya a tarayyar Najeriya suna kallon kamar gwamnatin ku ba ta yi rawar gani ba. Shin me za ka iya gaya musu da al'ummar Najeriya irin yadda kuka cika alƙawarurrukan da kuka ɗaukawa al'ummar Najeriya?
To ai ba su kaɗai ba, jama'ar Najeriya ma ka san Allah ya yi mu ne jama'a da muke da rigajen haƙuri da kuma wato da mita. To amma dai ayyuka suna nan ana yi. Mutane su sani cewa ayyukan nan wasu ba za a iya gama su ba. Dama haka gwamnati za ta zo ta ci gaba ta tafi. Amma dai kullum ina faɗa, gwamnatin tarayya na farko dai ta mai da martabar mutuncin shugabanci a ƙasar nan. Ba za ka je an yi wasu abubuwa na almubazzaranci ko na asha ba. In an yi inda aka gani aka kafa da hujja, an yi maganinsu kuma ana kan maganinsu. Amma ba a taɓa gwamnati wadda take da ƙarancin kuɗi da fitintunu da aka ɗora mata, 'yan hamayya suka ɗora mata da masifu iri-iri kamar wannan gwamnatin ba. Kuma muka ci gaba da aiki, Ba mu girgiza ba, muka mai da muka riƙe, muka tsaya kan alƙiblar nan ta inganta rayuwar jama'a. Akwai ƙalubalance da yawa da suka zo mana, amma dai bai hana mu ci gaba da abin da muke ba. Amma jama'a za su yi wa kansu alƙalanci. Wataƙila in muka sauka daga aiki, ba fata muke Najeriya ta koma baya ba. Allah sa wanda za su zo su gaje mu su ci gaba daga inda muka abin. In suka kafa tubali abin da ya tafi, to gaba za a gane cewa ko zuwa muka yi shan iska ko kuma mun yi aiki. Amma mu mun sani, kuma wanda suka sani sun sani. Ka kalli harkar noma kawai, ka karɓa musamman nan arewa, ka kalli harkar noman shinkafa. Ka je duk banda dai Allah ya kawo mana annoba ta bana ta wannan ambaliyar ruwa.
Ambaliyar ruwa.
Amma ka duba ka gani, shekara 7 da suka wuce kamfani nawa suke casa shinkafa, yanzu nawa muke da shi? Kuma yanzu Najeriya ita ce ta ɗaya a Afirka gaba ɗaya da take raba shinkafa.
Ranka ya daɗe, mun gode. To jama'a, duka-duka da haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman, a inda muka sami zarafin tattaunawa da ministan harkokin albarkatun ruwa tarayyar Najeriya, Injiniya Suleiman Adamu a Galadiman Kazaure kana hakimin Roni. Ranka ya daɗe, tashar Tambari tana matuƙar godiya da ka samu zarafi ka tattauna da ita a daidai wannan lokaci.
To ni ma na gode.
To a madadin kowa da kowa, ni Kamaluddin Sani Shawai ke cewa mu huta lafiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.